Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Idan muka dubi matsalar ilimi a jihar Zamfara da matakan da gwamnati ta ɗauka na rufe ko kuma kalgame makarantunmu sama ga wata 5, wai meye illar da wannan matakin zai haifar ga sha'anin ilimi kafatan a jihar Zamfara?
To, kamar yadda muka sani, ainihin a cikin shekara akwai satuttuka 52.
A cikin shekara.
A cikin shekara. Su cikin wannan satuttuka, a tsari hukumance na National Policy on Education, tsarin da aka yi, kamata ya kowane ɗalibi mafi karanci ya samu sati 39 ana karanta da shi cikin 52. Mafi karanci kenan contact period da ya kamata a samu idan ana sha'awa cikin satin na 52, idan ana sha'awa a ƙare ainihin kundin karatun shi, to cikin 52 mafi karanci ya samu 39. Mafi girma contact period 42 su ya kamata. So duk abun da ya zama an karantar da yaro ƙasa ga sati 39 a shekara, To akwai naƙasu ga ilimin shi.
to akwai naƙasu.
Akwai wasu abubuwa da aka yi compromising wanda ya kamata yaro ya sani wanda bai sani ba. Ya Allah, ko dai malamin ya yi fisha ya wuce, wanda yake mafi yawancin yaran za ka iske maybe kwakwalwarsu ba za ta kai ta kila abin da ya kamata su karanta cikin sati 3 ba, malami ya zo don yana son ya covering syllabus da ce cikin sati guda zai kare. Ba kowane yaro Allah zai ba wannan kaifin basirar da zai iya ɗauka abu ba. So ga tsarin da aka yi, to lalace yara su samu sati 39. To idan an ce an samu sati wata kamar 5.
Wata 5, kaga sati nawa kenan?
Kaga 4 times 5, kaga sati 20 kenan a shekarar sun tafi. So meaning to say calendar zai yi wuya a cike gurbinta in ba an shahi wata kalanda ba, kuma an hana yara hutu. Ana irin wannan wani emergency a hana hutu, in aka dawo waɗancan hutu da ake tsammani minimum su samu sati 12 ko 10, sai a hana hutu, ya zama sai normal break, kuma ana extra lesson. To babban matsalar da ke damu mu a Zamfara, shin su kansu malaman, majority din malaman, shin are they capable, suna da ƙwarin gwiwa da gogewa ta ilimin da za su ce su kamar irin yawanci mutanen ku malaman jami'a suna cewa saboda bala'in crisis da ya shiga, suna cewa su suna iya covering ko da an yi disrupting. Ko da yake ko shi ma ɗin dai suna faɗi dai ne kawai, tunda fisha ɗin nan yana wahal da shi ke wahal da ilimin. Amma to what more of yaran da ke malamanmu na primary school ko malamanmu na secondary school?
Kuma in ma akwai capacity, motivation.
Suna da capacity din?
Motivation.
Suna da motivation din da
To, Baciri, hayawa mu dai hau wannan tambayar. Ku a kungiyance, wace illa kuke ganin wannan break din na kusan sati 20 da muka yi highlighting, kusan wata 5, wace illa kake ganin wannan gibin zai haifar?
Kamar yadda dai ka sani, ita ƙungiyar mu tana kare haƙoƙa ne gaba ɗaya na ƙananan yara. To kuma haƙoƙan nan sun haɗa da ilimi, yana da cikin abin da ake haƙa. Saboda shi ilimi shine ginshiki. To idan ka ce illolin da a tare da cewa an rufe makarantu har tsawon kusan wata 5, to illolin nan ba su da iyaka, sai dai mutum ya ɗauki waɗanda ya gani ko waɗanda ya ji Suka bayyana gare shi.
suka bayyana gare shi.
So duk yaron da aka ce bai zuwa makaranta, ita jihar dai gaba ɗaya an cire mata misali, saboda curriculum na sauran jihohi ba jiran Zamfara za a yi ba. Ran da za a yi jarabawa ne tare da yan Zamfara za a yi, kuma su ki dai, ita dai Najeriya ci gaba za ta yi. So saboda haka kaga wannan gap ne wanda ba wata hanya da za a bi a cin mashi. To in ka dawo su ga yara, duk inda ka ce abin da Bature ka cewa an idle mind is a devil workshop. Duk yaron da ka hana zuwa makaranta, hakikatan dole shi shiga wani abu wanda ba karatun ba. Kuma mafi yawancin abubuwan da aka shiga abubuwa ne marasa kyawu. Duk inda za ka tambaya yanzu, duk inda makarantu suke, kowane gari, kowane masarauta, za a gaya maka akwai yaran da suka lalace yanzu haka sanadiyar rashin zuwa makaranta. Bari in baka misali ɗaya. Ɗan ɗana na ciki na wanda na haifa, abokanansa ba a kai kwana 10 ba suka ce masa sun mashi kashe da ya gayyato wasu abokansa zakuwa anguwanmu. Sai ɗan ɗan ƙanina ya taho ya ziyarce shi. Da ya ziyarce shi shine sai suka ce sun kame shi ɗan ɗana, sun yi kidnapping nashi, suka aika wa matata Cewa sai an bakai da 1500 kan nan za su.
1005?
1500.
Business.
So
Yara at that immaturity stage.
Shekara 10 fa kenan. Kuma a anguwan mu fa. Wannan is a life story nake ga maka.
To ka ba da kuɗin?
A'a.
Wai misali.
Ke ga man cewa an aiko sau uku, na ce a'a. Da aka aiko.
Tashi hankali.
To wannan gida na ya faru. So saboda haka maganar lalacewar yara, kuma kana ji abin da ya faru a Zamfara.
Kai kila ga mahanga ku, ilimi is it a right or privilege?
Assalamu alaikum. To
To yanzu where are we?
Gaskiya is a fundamental human right ma.
To.
Shi ilimi.
Right din ma fundamental.
Shi fundamental ne, kuma yana ɗaya daga cikin basis na gwamnati, ko a cikin constitution na Nigeria, a cikin African Charter, a United Nations Human Rights.
Thunder Blows Online TV.
Thunder Blow.